Ranar Litinin 15 ga watan Ramadan, bayan hijirar Sayyidul Wara Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wani shekara 1445. Yau muna ranar 25 ga watan 3, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam, shekaru 2023, kamar yadda wasu ke faɗi. Alhamdulillah, ina mun gode maka, muna roƙonka Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya mu cikin bayanka na ƙwarai waɗanda kai wa gafara a goma na farko kake jin kansu a wannan goma ta biyu. Allah ka ba mu ikon kaiwa ƙarshen watan Ramadana muna masu azumi da yin farillai ciki da sunnoni da mustahabbai. Allah ka yi mu wannan kyauta ya Allah, kuma ka ba mu ikon roƙonka ka karɓa mu ya Allah. Kai ne mujibud da'awati, Allah ka karɓa mu. Kai wa mahaifanmu da kakanninmu rahama, da ba su aljanna firdausi, da Sheikh Ismail Idris Zakariya da ya karanta da mu, malamin mu, jagoran mu wanda ya tarbiyyantar da mu, ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ka karɓa wa malam, ka sa aljanna firdausi ce makomar malam. Babban malamin sa na sunna na tauhidi, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka yi rahama, Allah ka ji kan Sheikh Usman Dan Fodio da almajiransa su Yakubu Bauchi, sauransu duka baki ɗaya da Shehu. Muna roƙa musu Allah gafarar Allah da rahamar Allah, magadansu, ‘ya'yansu da jikokinsu. Muna roƙa musu Allah ya ƙara masa daraja. Mai martaba Sarkin Bauchi, Allah ya taimake shi, ƙara wa sarki lafiya, ƙara wa sarki daraja. Allah ya zaunar da wannan masarauta ta Bauchi lafiya da garin Bauchi da jihar Bauchi. Allah ya ƙara masa daraja. Mai martaba sarkin, shugaban sarakunan jihar Bauchi, muna roƙon maka Allah taimako da kariya da tsaro. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki mai girma gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala Ƙauran Bauchi. Muna roƙon masa Allah kariya da tsaro daga Allah. Allah ya iyar masa, ya isar masa, ya taimake shi. Allah kar ka bar gwamna da hikimar kansa ko dabarar kansa. Allah ka haskaka masa hanyar bi, ka ba shi iko ya bi ta, kuma ka ba shi dacewa ya Allah, da shi da 'yan majalisarsa baki ɗaya. Muna roƙon Allah jagoran mu, malamin mu, shugaban mu, Khalifatul Khairi, Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, mikiya mai hangen nesa. Allah ka ƙara wa malam firasarsa ta ƙara ƙarfi. Allah mun gode maka da ka kai shi ƙasa mai tsarki, gayyatar da aka yi wa manya-manyan hamshakan malaman duniya, ya zama malam na cikin waɗanda aka gayyata, aka je aka tattauna abubuwa na musulunci, gabashin duniya da yammacinta da arewacinta da kudancinta da tsakiyar duniya da duk duniyar nan baki ɗaya. Manyan malamai suka taru. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya yi jawabin da da masu tafi ne tafawa za su, amma da ke masu kabbara ne cewa ake Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muna roƙon malam, wato wannan ziyara da ya, muna roƙon masa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan mitin da suka yi da tattaunawa da suka yi, ya sanya albarka ciki. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, mataimakin malam, wazir Sadiqin, Allah ka ƙara ɗaukaka darajar shi, ka ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Allah ka taimaka masa da su da majalisar su da kuma almajiran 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 su. Allah ka ƙara mu fahimta da karantarwa su ya Allah. In umarni ya zo, Allah ka sa mu saboda Allah. In hani ya zo, Allah ka hana mu aikatawa saboda Allah. Allah ka taimaki shugaban ƙungiya Sheikh Nasir Abubakar da mataimakinsa Professor Sani Sadiq Sokoto da yake yi ba. Allah ya sauwaƙe. Wa manafi'u lin-nas, amma kuma akwai amfaninnika ga mutane dangane da giya ɗin da caca. Akwai amfani. Fil lazzati, jin daɗi. Suna jin daɗi su mashaya, su ta dariya. Wal farhi, da farin ciki. Fil khamri, cikin al'amarin giya. Ko uwarsa ce ta mutu sai ta dariya, ta jin daɗi. Ko ubansa ne ya mutu, ko waye nasa. To, kun ga giya abin da take janyowa mashayanta kenan. Farin ciki da abin da ba abin farin ciki ba. Malamai sun yi bayani ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske dangane da al'amarin giya. An haramta ta ita giya. Amma da a ce wani ko ya ci kifi ko yana cin kifi, sai ƙayar kifin ta je maƙoshinsa ta tsaya. Yayi, yayi ta shige, ba ta shige ba ƙaya. Yayi, yayi ya zaro ta, bai iya ba. Jama'a suka taru, aka kawo ruwa ya sha, ƙaya tana. Duk wani abin da ake ji na magani ne, in ya sha wannan ƙayar kifi za ta shige, ya sha ƙayar ba ta shige ba. Sai wani ya zo ya fatawa, ya ce in kuna so ƙayar nan ta shige, ya samu lafiya, ku ba shi giya ya haɗiya. In kuka ba shi giya ya haɗiya, to ƙayar za ta shige insha Allah. To malamai suka ce, malaman usulul fiqh suka ce irtikabu akhaffi dararain wajib. Hawa akan abubuwa guda biyu masu cutarwa, to a ɗau wanda ya fi ƙaranci, a tunkuɗe wanda ya fi muni, wannan wajibi ne. Yanzu wannan bawan Allah, in ba a ba shi giyan nan ba, ƙayar kifin nan ta yi sanadin ya mutu, mutuwarsa musiba ce, don rabuwa ce ta musulunci. Shan giya kuma bai kai girman munin mutuwar mutumin ba. Don haka malamai suka ce to za a iya ba shi giyar ya ɗan sha. Dan in Allah ya yarda a ceto rayuwar shi. Malamai suka yi bayani dangane da abin da ya shafi sojoji, 'yan sanda, civil defense, SS, masu sa uniform ne duka. In aka zo, Allah ya sauwaƙe mana yaƙi. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Ka tsare mana sojojinmu da 'yan sandanmu da civil defense ɗinmu da immigration ɗinmu da custom ɗinmu da duk masu sa uniform. To, in abu ya ɓaci, ana so a kasa sojoji biyar ne. A yi sa, a yi muƙaddam, a yi jinahai, a yi ƙarfi. Haka ake so. Saboda masu kwantan ɓauna, Allah tsare. To ana son sojoji sai su kan faɗi ko masu kwantan ɓaunan su ji, su yi mana sharri. Ko in shiru ne ga wanda da wannan ilimi ya jama'a, to Allah ya taimake mu. Za a kasa sojoji biyar. Akwai waɗanda suke jagora a gaba, sai a ɗauka ba kowa sai su. Sai a yi wa sojin, a yi wa wannan bataliya fuka-fukai biyu. Wata tana gefen dama can a ɓoye, wata tana gefen hagu can a ɓoye, wata kuma tana koro sojojin ita kaɗai, sannan kuma da 'yan tsakiya. To kaga a nan in aka yi wannan irin tsari, insha Allah, in 'yan kwantan ɓauna suka zo, su sun ɗauka na gaban can su kenan. Ba shi akwai waɗansu a kwance, sai su gama da su. Sai a kare wannan tafiya. Amma in kuka zama ku kaɗai ne kuka fito, ko da ku dubu ne, ba irin wannan tsari, 'yan iskan nan, 'yan kwantan ɓauna sai su yi mana ɓarna. Don haka a duba wannan wurin da kyau. Allah ka tsare mana.
Ga su nan suna ta aiki, alhamdulillah, suna kauda maƙiyanmu, maƙiyan ƙasarmu, maƙiyan addininmu, maƙiyan mutuncinmu, maƙiyan rayuwarmu. Wallahi sojojin nan malam, da 'yan sandan nan, da CID ɗin nan, da CIP ɗin nan, da DSS ɗin nan, da duk wani jami'in tsaro ya cancanci ki masa addu'a, musamman lokacin shan ruwan na Ramadan nan. Aƙalla ka ce Allah ka taimaki jami'an tsaron, Allah ka tsare mana jami'an tsaron. To ko haka ka faɗi ai an yadda a yi abin da zai faranta wa soja rai. Kun ga slow march da sojoji suke yi, da shauran masu ɗamara suke yi, kai har 'yan agajinmu ma sun koya. Wannan yana daga cikin abin da ya halatta, ya dace kuma ya wajaba. Yana sa soja ya ƙara son yin sojoji, yana sa wanda ke waje shi ma ya yi sha'awar a zo a ɗauke shi aikin soja ko ɗan sanda ko wane ne ko wane ne. Wannan ɗabi'a tasu suna yi 'yan agaji, ni dai na rasa sai wallahi ma da sai da ɗan sanda a da ɗan sane sai za a ba a juna ban sani ba. Ina kallon yadda suke kawai, hankali na tafi gare su. Dubi yadda suke da ƙafafuwansu. Balle a ce da kai shugaban ƙasa zai kai ziyara wata ma'aikata, ko a'a yau ana tuna ranar ba da mulki shugaban ƙasa, an yi fare, ga sojoji waɗansu da fararen uniform, waɗansu da jajaye, ga 'yan sanda wasu da koraye, waɗansu da rodi-rodi, ga huluna daban-daban iri-iri. Ka ga yadda suke motsi da ƙafarsu, kai ka ce ba ɗan adam ba ne ba. To wannan yana daga cikin abin da ake so. Ku nuna wa duniya kuna da ƙarfi, ku nuna wa duniya kuna da yawa, ku nuna wa duniya kuna da makamai, ku nuna wa duniya ku mayaƙa ne, sai ku tsare mana ƙasar. To soja ba abun wasa ba ne. Allah ka tsare mana sojoji. Wallahi tallahi malam, ku gode wa Allah. Tsarin da masu tsarin nan suka yi, 'yan Boko Haram, armed robbers, 'yan kidnappers, ba dan Allah ya sa sojojinmu da 'yan sandanmu da sauran jami'an tsaro suna aiki ba, da yanzu ba a san yadda Najeriya take ba, in ma tana nan kenan. Saboda haka mu ta musu addu'o'i, Allah ya tsare mana su, sojojin da 'yan sandan da kwastam ɗin da immigration ɗin da civil defense ɗin da duk mai sa uniform da wanda ma ba ya sa uniform cikin jami'an tsaro, Allah ka tsare mana su, ka yi musu albarka, ka taimake su. Don haka an yadda a yi musu irin wannan kiɗi. Abdullahi Gwandu, in kuka duba littafinsa na Tuhfatul Hukkam ko Diya'ul Hukkam, za ku ga inda ya ce ba laifi a bar manoma a ɗan yi musu kiɗi, su ma irin na sojan ne. In aka zo aikin gayya a gona, aka ɗan watsa ɗan kalangu kaɗan haka, to wani in gaya ma in ya fara aiki bai gajiya. Musulunci na tafe ne da siyasa. Ha? Ba zai sha baya ba, Allah ba. Wannan gidan kawai sai ya motsa shi, sai ya dinga abin nan, wani ko Hafiz Kabir. Kun gane? Ashe musulunci addini ne ɗan garin addini. Ba baƙauyen addini ba ne, ba ɗan dagajin addini ba ne ba, ɗan ci gaba ne musulunci. Kun ga duniya ta zo tana kwaikwayo. Amma Bature sai ya ce wasu suka ƙago, Yahudawa sai suka ƙago, ƙarya suke, na musulunci ne. Duk wani ci gaba, Allah ka ciyar da mu gaba cikin alkhairi, ƙara mu lafiya da zaman lafiya, tsare mana jami'an tsaronmu da alƙalanmu da gwamnoninmu da shugabanninmu da malamanmu da duk mai yi don Allah, 'yan kasuwanmu ka taimake su. Na'am. An gane? Amma wa manafi'u linnas, akwai fa amfanin nuka kuma ga mutane. Wajen shan giyan can, ai ku bari, akwai farin ciki ba da wa isabatul mali, da samun kuɗi bila kaddin, ba da wahala ba, fil maisir, wajen caca. Jiya muka yi misali, a cikin abin da bai kai minti 1 ba za a ce ya cinye gidan wani, ya zama kaza, ya zama kaza. Wa ismuhuma, Tabi'u tabi'ina ba su yi ba, su Shehu da za su samu wannan ilimin da Allah ya ba su? Saboda haka in ka ji mutum yana yaƙar tafsiri, to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan yana yaƙar musulunci ne, jakada ne, dillali ne na yau. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Ina ne? An gama ko? Wayar bi su'ali, sai Ubangiji ya dawo kuma da tambaya anil qissati, ga wannan labari, anin nafaqati, ga ciyarwa, marratan akhar, wani lokaci na daban. An gane ko? Lidilalati, saboda shiryarwa da karantarwa, ala kaunin nasi, akan kasancewar mutane, ala ahwal mukhtalifa, suna bisa sabon abin da halaye ne daban-daban daban, fi awwalil amri, a farkon al'amari, kowa da yadda yake. Wani bayani dan kuma ai bayani anna sahaba, cewa sahabbai su sallamu, sun miƙa wuya, kullul qiyadati, dukkan miƙa wuya, lillahi, ga Allah, wan nabi, wa nabi, kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƙara da sahabbai. Wa yasaluna, suna tambaya, asa'ila, tambayoyi, mukhtalifa, daban-daban daban-daban, iri-iri, fi awqatin mutanawwi'a, a cikin lokacai daban-daban daban-daban daban. Haka sahabbai suke daban, fi shay'in wahidin, ga abu ɗaya, amma sai a zo a yi tambayoyi iri-iri. Faqala, sai Allah ya ce, yas'alunaka, suna tambayar ka, ma za yunfiquna, me za su ciyar ne? Allahu akbar. Mu ana cewa mu ciyar, an karantar da mu abin da za mu ciyar, muna nokewa. Su kuma sahabbai suna cewa me za su ciyar? Jama'a, waɗannan bayan Allah, Allah ya taimaki addininsa da rayuwarsu. Muna addu'a Allah ya ƙara yarda da su, Allah ya gafarta musu. Ai kana gwargwadon me za su ciyar? Kullum ka ce da su, ku ciyar al'afwa, abin da ya shaura. Ai alfadul, abin da ya shaura, minal haja, na daga buƙatar. In ka ci abin da ka ɗebi abin da za ka ci, abin da ya shaura sai ka bayar. Mana al'amarin nan yana da nauyi. Yanzu kamar misali a ce yau ko gobe, misali da safe ko yau ɗin ma, daga da iyalanka, to mudu nawa zai ishe a yini ko yake isa? Sai ka ce mudu 6. Sai ka ce kamar yaya? Ka ce da safe biyu, da rana biyu, da maraice biyu. Sai ya ce to shi mai gidan kenan, to yanzu muna da mudu nawa ne a gidan nan? Sai ka ce muna da mudu 12. Sai ce to ku ɗebi mudu 6 ku raba wa talakawa, alhaku abin da ya shaura. Ana gafarta malam. Yanzu Malam Sani na jihar Bauchi, gobe mu haɗu babu masallacin shauran shugabanni da shauran malamai. Ba aiki kuke ba a nan kuke ta gaya mana cewa a kawo taimako wajen marayu. Ni dai na taɓa ji. Ina tsammanin jiya ma kun yi. Wataƙila yau ma kun yi ko gobe. To ya jama'ar musulmi, in dai muka dubi ayar nan da kyau, Allah ya taimake mu muka yi imani da ita da kyau, wallahi abin da ka ci ka rage sai ka kawo don marayu. Za ku yi? Ha? Za ku ba da abin da ya sauwaka gare ku don a ciyar da marayu da talakawa? To Allah ya taimake ku. Tsakaninku da Allah, abin da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi kwanaki 3 ko 4 da suka shige, na rarraba abinci don talakawa, a rage mana halin zafin rayuwa ta rashin abinci da kuncin rayuwa. Wannan alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Ni'ima ce ko ba ni'ima ba?
Ni'ima ne.
To muna roƙon Allah ya karɓa mashi.
Amin.
Muna roƙon Allah ya karɓa Muna roƙon Allah ya karɓa mashi. Shi ma buƙatunsa ga Allah, Allah biya masa.
Amin.
Ku yi irin wannan, ya Allah ba mu ikon yi. Ina fata an fahimta. Wa ma tunfiqu, wa la tunfiqu, kar ku ciyar, ma yahtajuna ilayhi, ga abin da kuke buƙatuwa gare shi. Mudu ɗaya bai ishe ba gidan ka kona da mudu ɗaya. Wani ɗan yi ku an kusa kai ga kun tozartar da kanku, kar ku yi haka. Musulunci ba ya zuwa da irin wannan lissafi, ba ya zuwa da irin wannan. Wa fi qira'atin bil fatahi, a wata qira'a a wurin al-afu ya yi abin da kuma ba a yi karatun alif bi taqdiri kuma. Kadhalika kama bayyana zalika, bayyana lakum ma dhukira, kamar yadda Allah ya bayyana muku abin da aka ambata a nan, shi ne ya bayyana lakum ayatul aya. Haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, ko lallai za ku yi tunani cikin al'amarin duniya, fi amrin duniya, cikin al'amarin duniya, wal akhirah.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Wancan aya an saukar da ita ne da waɗannan hukunce-hukunce da kuke tunani cikin al'amuran na duniya da lahira. Wata abu ku riƙi bil aslahi, abin da ya zama gyara da kyautatuwa da ku gare ku bi ma a ciki. In ka ga rowa ce ta kuma ka je ka yi rowa. Jama'a, in ko ka ga ka yi kyauta, ka yi sadaka, ka kyautata, shi ya bi to ka yi. Na tabbata in dai mutum ba mahaukaci ba ne ba, ya san kyautatawa daban, munanawa daban. Ya san munanawa ba amfani a duniya balle a lahira. Ya san kyautatawa na da amfani a duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon kyautatawa. Kuma ka sa mu yi saboda kai. Wa yas'alunaka, suna tambayar ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anil yatama, dangane da al'amarin marayu. Wa ma yalquna, da abin da suke saduwa da shi, min alhali, na kunci, fi sha'anin, cikin al'amarin marayu. Akwai kuntata ƙwarai. Maraya na tare da kai, yaro ne dan ƙarami, bai san ma me ake kira kuɗi ba. Da za ka ba shi naira 1000, ba zai iya kirgawa ba. Da za ka tambaye shi abubuwa masu amfanarwa, bai sani ba. Da za ka tambaye abubuwa masu cutarwa, bai sani ba. Shi kawai abin da ya dame shi in yana jin yunwa, ya san yunwa cikinsa, ya san kishirwa. Amma in ba wannan ba, ba wani abin da ya sani. Shi ya ɗauka takardun kuɗi ma daidai ne da takardun jarida ko ma abin da bai kai haka ba. Sai ya zama sahabbai abin sai ya daure musu kai. Suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya za su yi ne dangane da marayu? Ga marayu a ƙarƙashin su, yaro ne ɗan ƙarami ma, ɗan shekara 2, 3, mahaifinsa ya mutu, ya bar shi da kuɗi masu yawa, shi yaron ko yara, kayan gado. Kai kuma kai ne babbansa, ƙanin babansa kake ko kuma yayan babansa, ko kai ne kawunsa, ƙanin mahaifiyarsa kake ko yayanta. To ya za ku yi? Ga kuɗin yara. Fa in akaluhum, fa in akaluhum, in kuka ci dukiyarsu, ya suna ganin za su yi zunubi, za ku yi zunubi in kuka ci dukiyar marayu.
Sai ka je inda ake sai da kayayyaki ko a Najeriya nan ko a wajenta, ka sayo na miliyan 10 nan. Ga shi kai ma kana da miliyan 20, kaga na miliyan 30. Don inda ka zo ka sayar da miliyan 30 ɗin nan, sai aka samu miliyan 60. To shi yaro yana da miliyan 20 ribarsa. Kai kuma kana da miliyan 40. To sai a duba a ga daga inda kake zuwa inda ka je ka sayo kayan nan, nawa ake biya a mota ko a jirgin sama? Za ka ji abin da ake kashewa 600,000. To yaro ya ba da miliyan 10, kai kana da miliyan 20, to sai a ɗebi 200,000, kuɗin ka kenan na mota a cikin dukiyar yaro. Za ka ce to kwana nawa ya yi kan ya dawo wajen sayo kayan? Ka ce kwana 10. Kwanaki 10 nan nawa yake ci ne a kullum? Wace kullum yana cin naira 6,000 har yanzu, mu ce 6,000. A ce to kullum a cikin dukiyar yaron nan za a ɗebi 2,000. Tunda shi yana da ɗaya ne, one over three ne na shi, shi yaron. Saboda haka za a ɗauki 2,000. Za ka ce to kwanaki nawa ya yi? Kwanaki 10. A ina yake kwana? Ci a hotel. Kullum kwana a hotel ɗin nan nawa ya biya? Kullum yana biyan 1,000. To ya kwan 10. Za a yi lissafi dukiyar yaron nan sai a ɗiba a ciki. To da ya tafi, wane yanayi ake ciki, na sanyi ko na zafi? Za ka ce yanayin sanyi ne. To akwai buƙatar kaya masu rage sanyi a jikin ɗan adam. A ce to ya kwan 10 a can, ya sai riguna irin waɗanda ake sanyawa ɗin nan masu nauyi, masu kama da gashin dabbobi, da hula mai rufe kai da kunnuwa, a nawa? Sai aka ce a 16,000. Ya yi waɗannan kwanaki. Kaga a ƙa'ida har tufafin da ya sanya sai an tsadance. Da ba cuta ba cutarwa. Ƙa'ida kenan. Sai a yi wannan. Kaga dukiyar yaron nan, Allah da kafin ne kan ya girma, dukiya ta haɓaka, dukiya ta yawaita, Wallahi malam, mun gode wa Allah da Allah ya musu. Alhamdulillah rabbil alamin. Na ina ne? To ai yan uwan ku ne kuka yi wani cuta ba. Ai ba ku su ikhwanu, ɗan uwan ku ne fi dini, cikin addini. Wa min sha'anil akh, yana daga sha'anin ɗan uwa kuwa, an yukhalida akhahu, ya cuɗanya wajen harkar rayuwar duniya da ɗan uwansa. Ai fa lakum zalika, kuna da irin wannan, shari'a ta da ku haka. Kun ga abincin nan da aka haɗa ake yi tare da dukiyar yaro da wanda yake riƙe da yaron, ai suna cin arzikin juna ne. Shi wanda ke riƙe da yaron, ai abincin yaran nan shi ma zai dan shiga abincinsa. To kaga babu damuwa game da wannan. Su kuma yaran an taimake su game da bayani ya gabata, dukiyarsu ba ta ƙare ba. Wallahu ya'lamu al-mufsid. Allah na sanin mai barna a cikin ku. Da amma da kuka dukiyoyin yaran nan bi mukhalafatihi, saboda cuɗanya da yayi da dukiyarsu da tasa ya hada, to Allah ya san wanda yake nufin barna min al-muslih, da wanda yake nufin gyara bai hada shi dukiyar. Fa yujazi kullam minhuma. To daga Allah zai saka wa kowanne cikin su wanda ya samu dama kenan a wurinsa ta yadda zai cuci yara. Abincin da aka yi lissafi ɗin jan 600 zai ci a yini, sai ya sa 600 sau shida a yini ɗaya, ko 600 sau uku a yini ɗaya. Ya jama'a, wannan mutum ba ya samu gaba da cutar yaran nan ba? Tambaya. Ba ku ji ba kenan, ba ku fahimta ba kenan. To kada a yi haka, Allah ya hana. Ina ne? Inna Allah azizun. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la'anatakum, da ya kuntata, da ya kuntata. Laqad alaikum, da Allah ya kuntata bisa kanku, da ya ga dama, bi tahrimil mukhalada, da haramta cuɗanyan nan, da Allah ga dama zai ce bai yadda ba, ba yadda za ka hada dukiyarka da ta maraya, amma Allah bai haka ba. Inna Allah, lalle ne Allah, azizun, mabuwayi ne kashi kai wanda kake riƙe da maraya. Allah fa buwayayye ne, galibun, mai rinjaye ne, ala amrihi, bisa al'amarinsa, hakimun, gwani ne, fi sun'ihi, cikin aikinsa. Ya hukumu, Allah na hukunci ne, bima taqtadihi hikima, da abin da hikimarsa ta hukunta. Wa tantasi'u lahu taqatul bashar, kuma ikon ɗan adam, ikon mutum za ta iya wannan abu. Allah baya kawo doka, doka da tafi ƙarfin ɗan adam. Allah baya wannan. Duk dokokin da Allah ya kawo, dokoki ne da muke iya yi. Yanzu jama'a, Ramadana da Allah ya kawo muke ciki, kaga an hana mu mu ci daga hudowa alfijir har a ƙare yini, har rana ta faɗi. To wanda ba musulmi ba zai ga abu ba zai yi ba, amma wanda ke musulmi ne zai ga abu mai sauƙi ne, Allah ya yarda, ko ba haka ba? Sannan amfani gare mu a duniyar mu da lahirar mu. Mai azumin Allah ya ƙara mana lafiya, ya kuma ba mu lada, ya kuma biya mana bukatu. Saboda haka shi kenan, hukuncin da Allah ya dora a kanmu sauƙi ne. Bi Allah yanaluhum haraj, a yadda ya zama kunci ba zai samu mutane ba, wa tadyiqin, da kuma kuntatawa. Wa huwa dalilun, wannan hujja ce, ala ma yufriduhu kalimatan law sha'a, akan abin da kalmar nan da law sha'a ta kawo ta kayyade, da ya ce law sha'a min intifa'i muqaddamatuha, saboda ya kore magabaciyar sha'a din, da bai so ba, da bai yi ba, to ya so ya yi. Allah mun gode maka.
Mace da yadda duk in Allah da za mu ji. Wani fasi da jinin yunkuri, malamai suka ce jinin haihuwa. Abin da za ka je nifas daga nafsu ne, oh, haka take yin za ta haihu. Da wani Allah ka saukar lafiya. To wannan jini na haihuwa shi ma za mu ji hukuncinsa, hukuncin matar da take da juna biyu, ko aka sake ta ko kuma miji ya mutu. Wanda na da saki, ya ake sakin aure ne, za mu ji. Wa mautu ahadin zawjaini, da mutuwar ɗayan ma'auratan nan, ko mijin ya mutu ya bar matar, ko matar ta mutu ta bar mijin, wala budda, ba makawa, in ji malam, fi bina'i mujtama'i wato jadidin, cikin gina zamantakewa sabo, min bayani kulli hadhihi ma na bayanin dukkan waɗannan al'amura min hasabi shari'a, ala hasabi ma shara'a Allah, bisa ga yadda Allah ya shar'anta. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce:
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
ولا تنكحوا المشركات. Ya ku musulmi, kada ku auri mata mushrikai kafirai, alkafira, kar ka auri arniya. Min gairi ahlil kitabi, wanda ba mutanen littafi ba, hatta tu'mina, har sai ta yi imani, sai ta musulunta. Hatta yu'mina, sai ta yi imani. Mun gane? An hana musulmi ya auri kafira sai kafira ta musulunta. Wala amatu mu'mina, wallahi baiwa mumina wacce ba ya ba, auren da shi ya fi alkhairi. An gane? Auren da ya fi alkhairi. A ina ne? Khairi, shi ya fi alkhairi min mushrikatin, daga auren mushrika. Fihi, cikin wannan hukunci da kaji, nan akwai ba da amsa ala ta'ayibi, akan zargi da waɗanda suke aibanta man tazawwaja amatan, wanda ya auri baiwa. Ya ai auren baiwa bai dace ba. Wannan yin buhu da kwadaitar da shi fi nikahi mushrikatin hurra, wajen auren mushrika ya. In me za ka yi da baiwa? Ga bai wannan mumina ce, musulma ce mai imani. Ya ne yana nan da kai, ya za ka auri baiwa? To ga wata kafira, sai aka ce ya je ya auri kafira dan ita ya ce. Wannan ba daidai ba ne. Baiwa musulma, ‘yar talaka, ko kuma bai kuma ce baiwa, ai an gama ma. To auren wannan baiwa shi ya fi alkhairi da mutum ya je ya auri ‘ya, ‘yar babban mutum, amma arniya. Wannan ba daidai ba ne. Bai